Wato bayan wannan tsirran wasu like kun shirya, mu je zuwa. Ya! Gaskiya game da tsirrai kashi na 39. Wannan wani tsirrai ne mai suna Ecballium elaterium. Sannan kuma shi bai dogara kan dabbobi ko kuma guguwa wajen ɗaukar 'ya'yan shi a kai mashi sababbin wuri saboda samun suturu ba. Yana harba su a karan kanshi ne da wajen kai su sababbin wuri samun sutura. Abin da yake faruwa shine 'ya'yan itatuwan wannan tsirran idan yana nuna, pressure yana ci gaba da hauhawa a cikin shi, wanda hakan yake saka ɗan ƙaramin taɓa shi idan kai ko kuma wani lokaci idan pressure yayi yawa kawai zai harba kanshi. Bakin wannan abun haka yana amfani ne kamar nozzle, kamar irin bakin kifa haka, kamar tip na kifa haka. Kana buɗe shi haka ya ce tush, to kamar haka ne. Sannan kuma yana fitowa da wani pulp, wani ruwa-ruwa a ciki wanda yake taimakawa wajen harba wannan 'ya'yan shi. Sannan kuma ya iya harba su da ƙarfi wanda yake kusan kafa 30 akan iska. Sannan kuma wannan abun kamar ruwa-ruwa yana taimakawa wajen yin abun da ake kira shi da suna hydrochory, wato taimaka musu wajen water dispersal, wajen harba su da nisa, sannan kuma tabbatar da sun je da nisa ɗin. Sannan kuma yana amfani da wannan hanyar nashi ne fa wajen ci gaba da kare yawan iyalan shi. Bar wasa.